Likita gana kuma soya. Likita gana kuma soya. Soyayya.
Likita gana kuma soya.
Batu ne na irin ɗabi'un da suka nesanta maza tare da ababen ƙaunarsu. Ana zaune ƙalau kaga ta tsiro baki, ta canza akala, ta ce ita fa Allah baran bata san ka ba, ko kuma tana nema ta samu sauyi. To shine masana suka yi rubutu, muka tato abubuwan da suke kusan kai tsaye su ne za su iya idan namiji ya ƙoƙarin kauce musu, to in Allah so ya da zai wanye lafiya da abar ƙaunar shi, kuma za a tsinki fure yadda ya kamata, a ci gaba da barbaɗa masa ruwa ana samun abin da ya dace. Wato mun tattauna akan batu na ƙarya, yi wa mace ƙarya, rashin bata lokaci, yawan zargi. Duk wannan waɗansu abubuwa ne wanda kai tsaye dukkaninmu mun san cewar duk macen da kake irin wannan, to fa gaskiyar magana ba lallai kwashe da ita cikin yadda ya kamata ba. To sai abu na huɗu wanda za mu tattauna a wannan mako, wanda yana cikin abubuwa guda bakwai wanda muka ce za mu tattauna a kansu. Abu ne da kusan mata da yawa suna cikin wannan matsalar daga ɓangaren maza. Yawan faɗa da ƙorafi. Yawan faɗa da ƙorafi. Mata ba sa son faɗa kowane iri ne, don rashin gaskiyarta. Ita ba ta ma yarda cewa ta yi laifi.
Ko da ta yi
Ita ɗabi'ar mace haka take, ba ma ta yarda cewa ta yi laifi. To balantana ce kuma kana mata yawan faɗa da kuma ƙorafi akan duk abin da ya kai da abin da bai kai ya kawo ba, to la shakka za ku dinga samun matsaltsalu da su, kuma ba lalle ne ku wanye lafiya ba. Masanan a sharhin da suka yi nasu suka ce yawan faɗa da ƙorafi a soyayya, suka ce mace musamman budurwa ba ta jituwa da mutum mai yawan faɗa da saurin fushi lokacin da aka yi masa wani laifi cikin kuskure. Bisa ga ɗabi'ar mace zai fi kyau ka gyara mata laifin da ta aikata cikin hikima da nasiha, domin zuciyarta tana da saurin saukowa a lokacin da ka kwantar da harshenka cikin tausasa lafuza maimakon ɗaga murya cikin fushi da baƙaƙen maganganu waɗanda ke harzuƙa ta da saurin hawa. Maimakon gyara, wato maimakon gyara sai wato sai a ɓallo wata sabuwar rigima ta daban wadda baka san da ita ba. Wannan batu la shakka haka yake. In dai mace daina ta kai ga zafin rai da abin nan ka nuna mata, ka dan nuna ka dan tatusa lafazinka, to fa za ku iya samun daidaito da ita ba tare da an samu tangarɗa ba. Bari in ƙara maimaito wannan bayanin da masanan suka yi kafin baku dama ku sharhi, don ni ba da sharhi.
Ai ka gama sharhi.
Suka ce yawan faɗa da ƙorafi a soyayya, la shakka duk namijin da yake da irin wannan, to a hankali zaka nesanta zuciyarka, nesanta zuciyar mace daga soyayyarka. Suka ce wato mace musamman budurwa ba ta jituwa da mutum mai yawan faɗa da saurin fushi lokacin da aka yi masa wani laifi cikin kuskure. Bisa ga ɗabi'ar mace zai fi kyau ka gyara mata laifin da ta aikata cikin hikima da nasiha, domin zuciyarta tana da saurin saukowa a lokacin da ka kwantar da harshenka cikin tausasa lafuza maimakon ɗaga murya cikin fushi da baƙaƙen maganganu waɗanda ke harzuƙata da saurin hawa. Maimakon gyara sai a ɓallo wata sabuwar rigimar wadda ba a ma san da ita ba, wadda kuma za ta yi sanadin da ta ɓallo ta hau sama, kai ma ka zo ka ɓallo ka hau sama, sai a rasa ai to shi kuma shaidan sai ya koma gefe dangana ku casu ba mai raba ku.
Shikenan duk sai a faɗo ƙasa gaba ɗaya.
Kin ga shikenan daga nan kafin ma kai ga aure ya raba daga waje, kin ga ya fara cin riba katotuwa. Balle a ce an kai ga aure ya sha wahalar rabawa. Malam Abdullahi.
Kamal.
Yau ba ni da sharhi, karantowa kawai na yi.
To ai ka yi sharhin, sai dai faɗaɗa sharhi.
Na'am.
A yawan faɗa da ƙorafi, kamar yadda masanan suka faɗa cewa musamman ga budurwa, kuma na ga a sharhin ma sun ƙara da saurin fushi. Magana ta gaskiya, kowa ya sani, mace da namiji sun sani, musamman iyaye. Kasan sun fi mu sanin halayyar mace a shekarun da take, ya ake cewa da Hausa?
Tashen ƙuruciya.
Tashen ƙuruciyarta.
Shekarun tashen nan.
Shekarun tashe. Kai a matsayinka na masoyinta ko saurayinta, to dole sai ka kula.
Ta yi ganin take tana rabuwa da kai wani zai zo.
Irin abin da za ka faɗa mata ko da laifi ta yi, sai ka yi amfani da ilimi da basira da kuma tunanin irin shekarunta da irin yadda take ji da yanayin da take ciki yanzu.
Shi yasa yanzu da ake soyayya a sa'anni ba a kwashewa lafiya.
Tun da shi ma kan nashi shi ma yana ganiyar shi ne.
To hankalin da ɗaya ne.
Hatta iyaye sun sani a shekarun yarka ko yarki, wannan shekarun na tashe 10 zuwa 20 da
Bature ma ce su ne shekaru mafiya hatsari a rayuwar mutum.
Mafiya hatsari. Haka malaman tarbiyya suka ce. Ka gane, haka malaman ilmin nafsi tarbawi suka faɗa cewa waɗannan shekarun su ne shekaru mafiya hatsari musamman ga mace kuma.
Su ma suka faɗa. a rayuwar
Saboda shekaru ne da tana jin cewa ta fi ƙarfin kowa.
Ganin take babu ta ma kansu ɗaya ko?
Ta fi ƙarfinta, ba kansu ɗaya ba, idan kansu ɗaya za a ɗan daidaita a wani gurin. Ka gane ko?
Ma ita tana ganin-
A wannan shekarun har iyaye Iyaye da suke da ilimi sosai suka san irin waɗannan abubuwa, to da hikima ake tafiyar da ya a wannan lokacin.
Gani suke ai na. irin wannan shekarun.
Yawwa.
Ba ta ƙarfi ba.
Sai an ɗan mai da ita ƙawa-ƙawa, irin Sa'a-sa'a, abokiyar shawara, abokiyar wasa, abokiyar raha.
Sa'a sa'a.
To ta nan ne za ka yi, amma in kai mata faɗa ta cono baki, ka gane ko, to wallahi a ranar kai in ba sa ba sai kun ɗauki lokaci ba ku shirya ba.
Kafin
Saboda kawai kama ba fa wai kai ne ba akan daidai ba, ita ta yi laifi ka gyara mata.
Kuma daman ka san masana sun ce ɗabi'a mace ma wata ba ta ma da ta yi laifi. In ma ta yin ka faɗa to ka tono garma.
Tana yarda da ta yi laifi, amma a sigar da ka shigo mata.
Yauwa, idan ka shigo da abin cikin hikima.
Ka san akwai wani abu. Ka san mata sun fi maza jin nasiha.
Kwarai da gaske ma, na yarda da wannan.
Sai dai su ana sai ka yi yawan nanatawa za ta ji nasiha, za ta sako, amma an jima za ta manta.
kana
Ka gane? Yawa, ai da aka ce ka tausasa lafuza, ka gyara mata cikin me aka ce?
Hikima, kuma ka tausasa lafuza.
Hikima da tausasa lafuza. Ai ita mace in dai ka tausasa lafazi, abin da bata yi ba ma za ta yadda ta yi. Ka gane ko?
Za ta karɓi laifin.
Amma
Kuma abin da bai kamata ka ji ba za a gaya ma.
Yawwa, za ka ji, za a zayyane ma shi filla filla, amma sai ka yi amfani da siga da suka faɗa. Ai ba ce aka yi ka gyara mata laifi ba ko kai ka kaza, amma ce aka yi yawan faɗa, yawan korafi, yawan fushi, wannan kuskure ne. Sai aka ce ka gyara mata cikin lalama, cikin tausasa lafazi, cikin nasiha. Ka gane ko?
Amma fa Dan wani abu ka fuskanci magana kamar da daga ɗaya can ɗaya ɓangaren. Abinda Abdullahi ke ƙoƙarin fito da shi a nan shine shi namijin da yake da ɗabi'ar saurin fushi ko yawan ƙorafi, kada ya tunanin cewa kamar macence mai saurin fushi a nan muke magana akan ta ko mai saurin ƙorafi.
A'a, muna maganar yawa.
A'a, a fahimta, shi namijin da yake da saurin fushi ko saurin ƙorafi, to shine bai fiye cin ribar mace in ta masa laifi ya nusar da ita cikin yawa.
Yawa, hanyar da zai sako da ita.
Bai bi ta hanyar da ya kamata.
Ka gane?
Wato wannan matsala ce wadda kusan kullum sai na ci arba da ita, masu ƙorafi ɓan wato mata ta ɓangaren da suke kama ƙorafi, ni saurayi na saurin fushi gare shi, baya sakowa da wuri, kaza kaza. Kullum magana ce saurin fushi, dan Allah za ta yi da shi ta zauna da namiji da saurin fushi. Wajen shekara ɗaya har akwai rubutun da muka yi a dandalinmu na WhatsApp akan yanda zaki rayu da saurayi ko miji mai saurin fushi, wanda kuma alhamdulillahi da yawa daga cikin mata sun yi maraba da wannan abun. Abin ya bani mamaki yanda kusan dukkanin matan da suke a dandalinmu na Facebook da na WhatsApp suka ɗauki abin da matuƙar muhimmanci da nuna cewa ya taimaki rayuwarsu kuma zai taimake su. To wai mazan ya suke ne, Malam Abdullahi?
Kasan za mu zo mu yi magana akan yadda kuma ke za ki zauna da mai fushi.
Ko soyayya ce ba mu iya ba ne mu maza.
Ko kuma ke za ki zauna a maza suna da fushi, mata suna da fushi, ai ɗabi'a ce.
Shi yasa kullum ake fatan Allah saba halayya zai aure.
Yawwa. Ka gane, yanzu halin Kamal da Doguwa ai da bambanci.
Da bambanci.
Abin da za a yi ma ka jure, kila ni ba zan jure ba.
Sai ka miƙo hannu.
Wani abin da za a yi mun in jure, kai ba za ka jure ba. Ka gane ko? To ai shi yasa aka ce a soyayya kai ƙoƙari ka fahimci shi wanda kake so ka zauna da shi.
Saboda idan ka fahimce shi ne za ka san yadda
Farkon shirin nan na nana ta wani sharhi da wata marubuciya ta yi. Ka gane? Ƙoƙarin bincike da nazari akan ɗabi'a da halayyar mutum, saboda ka san abin da yake so, ka san abin da baya so a matsayinka na mafi kusanci da shi na har abada.
Ka san ma me yake sa shi fushi, menene ba zai sa shi fushi ba.
Ka gane ko? Fushin me yake sawa fushin sai a daina. Ka gane ko? Idan kuma ya yi fushin, akwai yadda za a saukar da shi, shi kuma wannan ba shi muke ciki ba. Amma ka rubuta shi, kai jotin, ka sa shi a mala, za mu sa shi shiri guda mai zaman kansa.
Anti, yawan faɗa daga ɓangaren maza da ƙorafi. Ku ne mata, ku.
Ku ne kullum ake zuwa muku da kowane irin namiji, in dai Allah ba tsayawa da mace tartibi guda ɗaya wanda za ta aura ba, takan yi rayuwa da maza kila wata bata ma san irin samarin da ta ba kafin ta tsaye da gwaninta. Ga matan da suke da ruwan ido kenan. Ga mata kuma wanda suke kasaitattu sun san kansu, da wahala shiga mace ta wuce saurayi ɗaya biyu take fitar da wanda za ta aura. Wannan ita ce ingantacciya, nagartacciya, kasaitacciyar macen da kullum muke fata.
Macen da ta san kanta. Mai daraja kuma.
Mai daraja.
Tunda abu mai daraja ai kaga ba kowa ne yake zuwa To kina da arha gaskiya.
In kika ga kina ta haɗa ɗan samari, fara tambaya kanki tukuna gaskiya. Kina da araha gaskiya.
Eh, kina da
In kina ga kowa ya zo kanki kawai ke ce ta waccan waya tsohuwar Starcoms, kowa ya zo kowa naki, to binciki kanki.
Kowa naki, to, Gaskiya
Eh, baki gama suka kasaitacciya ba gaskiya, akwai damuwa. Kasaitattun mata, ke ce mace. Aka ce yawan fada da korafi, hakika mata da yawa suna fuskantar kansu a cikin rayuwa da maza masu matuƙar masifa. A yi haƙuri, komai na faɗa ne, komai ba hikima, ba salo, ba Kusan ba ilimin soyayyar, ba
Kawai komai faɗa.
Boss.
ilimin rayuwa da macen. Eh, shine kusan abin da yake kawo wannan yawan faɗan da yawan korafin. Duk abin da mace ta na faɗa ne kawai, kuma ana santa. Ya kika kalli abin, kuma ta ina kike ganin cewa za a hau a sako lafiya?
To hanyar da za a hawo a sako lafiya, ko kuma in ce hanyar da na kalli abin nan, gaskiya ya kamata shi zaman soyayya ai kaga ba wai zama ne na ni na fiki ko kai ka fi ni ba. Zama ne na cuɗanyar juna. Kun yarda kun amince yawa.
Ka kwatanta shi kawai da yadda kake wanke hannunka, wanne wanke wannan, wanne wanke wannan.
Kowa zai mori wani. To saboda haka ba zancen wai ai kawai saboda an maka laifi, ko da ta yi laifin, bai kamata ka zo farar ɗaya ka tunkari mace ba. Musamman a lokacin da take gidansu a kuma ganiyarta na shekarun nan. Mu mata a ɗabi'ar mu, duk da dai ba abu ne mai kyau ba, amma muna ganin ba zai yiwu ba haka kawai baka zo ka biya sadaki an shafa fatiha ba. Ka zo ka ringa tsurfo mata da wasu abubuwa. Mata mafi yawa gaskiya ba sa yarda da irin wannan. Balantana ka zo da faɗace-faɗace, abu kankani kullum kai ne an maka laifi, kai ne mai korafi, don me aka yi kaza da faɗa fa. Ai ko lallashi ne ya kamata a ce ka san irin kalmomin da za ka yi amfani da su. Saɓanin ka zo da faɗa, to irin wannan faɗan in ka zo da shi yana raunana zuciyarta daga son ka kenan. Ma'ana zuciyarta tana samun rauni daga duk girman san da take yi maka. Kullun kai ne, kullun kai ne, wani ma har a bashi haƙuri, amma za ka ga kamar wani babanta. Ana bashi haƙuri yana ƙara hawa sama, shi fa bai yarda ba an yi mai laifi. To wannan abin yana ƙara sawa kamar ta ɗan ringa jan baya da kai, musamman idan a gefe za ta samu wanda zai zo da kalamai masu daɗi ya ringa mata daɗin baki kullum.
Kamar irin su doguwa.
Shi yasa wasu lokacin, ko in ce a wannan zamani, zaka ji mata suna cewa su ba su fiye son soyayya da mai ɗanyen kai ba, wanda yake kusan kamar gejin shekarunsu. Yawanci mata da suka ɗan tasa yanzu sun fi son wanda shekaru yawa, shekarun shi ya ɗan ja, shine za a mai kwabar, za a mai ɗanyen aikin, amma maimakon ya zo ya miki faɗa sai ya zo da lallaɓawa da nasiha, ya gaya miki kalmomi masu daɗi.
Masu tunani mai kyau.
A haka kuma ya fahimtar da ke laifinki, kuma ki gane ki karɓa ba tare da an kai wani ruwa rana ba.
Kuma wani ɗan ƙarin tambihi, Shamsiya, kafin ki cigaba, ba katse ki ne ba. Kai namiji ka sani, idan ka zama mai yawan faɗa ko ka zama mai yawan ƙorafi, mu ɗauki yawan faɗan ma kawai. Ka kalli dabbar da tafi kowa rashin faɗa, rashin haƙuri. Misali, bari mu ɗauki tinkiya. Duk lokacin da ka fiye matsawa dabba da cin zali, ka fiye matsawa dabba da cin zali, akwai ran da zaka je cin zalin da in taimaka wani abin zaka sha mamaki. Ko ka ɗauki yaro, idan kana cin zalin yaro yau da gobe, tun yana jin tsoronka, zai kai matakin da zai kangare, zai daina jin tsoronka.
Sosai ma kuwa. Sai ma ya rama.
Zai kai matakin da zai rena ka, zai kai matakin da in kai abu zai rama. To kamar haka mace take, yayin da ka fiye wannan faɗan, kullum faɗa, ba ka da uzuri a kanta, faɗa faɗa. Na farko, ko da a ce zuciyar ta jarabta da bala'in son ka, ba ta iya rabuwa da kai ba, to za ta rena ka a hankali a hankali, za ta maka mugun reni zai shiga tsakaninku. Idan da kana bin mata faɗan nan tana rawar jiki, tana kuka, tana baka haƙuri, tana ganin ta yi laifi, za ta kai lokacin da kana to ba na ce ka yi haƙuri ba.
Yawwa.
To da an fara haka.
Daga nan fa an fara samun matsala.
Da an fara haka, bawan Allah.
Ballantana kuma akwai matakin da sai ya je ya ta yi ai. Kawai ka je kai ta yi ai, na gaya maka.
Za a kai matakin ma da mace daman ta ita wani lokacin ta fiye son zaman lafiya soyayya ba, za a kai matakin ma da ba ta dinga zunguro ka kawai saboda ta san kai Ta san kai bakin faɗa ne, kawai ka zo ka tabalbali, ita hankalinta ya kwanta kenan, ta ma saba da in ba Su ne shine gaskiyar magana.
Saboda ka yi faɗan nan. Ta zunguro shi fa gaci.
Za ta maka abin da ran naka zai ɓaci, so take kawai ta zo saboda ka saba mata da wannan.
Ta ga yadda za ka yin ka zo ka yi faɗan ba komai yanzu ba a jin tsoron.
Ka saba mata da wannan balbalin da masifa, ba ta jin tsoro, ta ma saba in baka yi ba ba mata jin daɗi, ta ma saba da sai kun yi wannan faɗan. To daga ran kan san da aka yi wannan faɗan ta zunguro ka zo kai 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 kai, ha ba na wanka ya haƙuri mana, kai kuma kawai ba ki bace ba, shike kai kuma sai ka zo kamar wani sa kana huci kana abun nan.
An yi maka laifi.
To a hankali idan Allah ya kaddara aka yi aure a haka, shine irin auren da zaki ji an ce ya auri matar jaraba, shi ma namijin jaraba ne.
Kullum suna tashin hankali, ana ta faɗa.
Ana ta cin kai kamar gaiwa, ana ta bala'i, ana masifa, amma ba za a iya rabuwa ba.
Ana tare.
Saboda da haka ka tarbiyantar da ita. Ita soyayya tamkar tarbiyyar ƙaramin yaro ce. Abin da ka tarbiyantar da mace lokacin da kake neman aurenta, to fa in ta shigo gidanka fa aka za ta tafi, kuma riɓanyawa za ta yi.
Sosai ma kuwa, ai tana ganin ma ka ganin fadar ta ne ai.
Babu hijabi a nan. Sannan zan ɗan yi kalla abu da kafin aure da kuma waɗanda
Yawwa.
Bayan aure.
suke cikin aure. Misali an yi maganar 'yan shekaru masu zafin shekaru.
Masu zafin shekaru.
Yawwa. Idan ya zama na cewa budurwa an same ta mai zafin shekarun nan, shekarun da aka ce shekaru ne mafi haɗari.
Masu hatsarin nan, eh.
Shi ma kuma namijin aka same shi yana irin waɗannan shekarun nasa na haɗari. Ka gane ko? To akwai abin da za a yi da ake cewa uwar watsi.
To.
Eh, yawwa. Shi yana jin cewa ya isa.
Akan ma me? Eh.
Ka gane ko? Shi yanzu shi ma yayinsa ake yi kaza kaza kaza.
A wannan shekarun yaro gani yake ko kin kai tsawon sama zai tare ke ce yana son ki.
Yawwa, to ita ma kuma tana jin cewa ita yayinta ake yi.
Ni ma fa ba wani iyaye.
Ita fa lokacin ta ne.
Sannan kuma ni a gida ma ba a mun faɗa.
Eh, akan me?
Sai wani.
Ka gane ko? To sai ya zama cewa kamar ana karo ne, wannan yana kawo hari, wannan yana kawo hari, babu mai sulhuntawa.
Ana karo da juna,
Tunda duk cikinsu babu mai hankalin da zai koma ya tsayi ya tunani.
Shi kuma shi kuma daman yana gefe yana kaɗa ganga.
Musamman shi namiji dai.
Ka gane ko? Musamman kamar yadda Shamsiya ta faɗa, babu wanda zai koma ya tsaye tunani ya ga cewa a'a, kaza fa ya kamata ne domin a gyara matsalar nan, ba kaza ba.
Akwai
Wannan kenan. Sannan na biyu, a zan dire saboda kan na sauka daga layin.
Kafin ka je na biyu nan doguwa, minti ɗaya. Kakka manta.
Shamsiya ta yi magana cewa mata waɗanda suka ɗan tasa ba sa son yaro a soyayya saboda shi baya iya jure irin waɗannan abubuwa ɗin. Da gaske ne. Amma kuma ita kanta macen ba za ta gane cewa wancan mai hankalin ya kamata ta samu ba, sai hankalin nata ya fara tashi daga wannan shekarun masu haɗari, masu matuƙar haɗari, sun ɗan sako masu haɗari haɗari kaɗan.
Ya fara tafiya na gaba.
Yanzu ka gani ka ga shekaru sun fara taron mun dan bakin hankali da ai yanzu ina da shi.
Ka gane ko? To
Yanzu inda ban je in ce ina son 'yar 17 ko 18, sai ta ce ai ta lambaran ni ya tsoho ne, dan 17 take so ko dai ko 18 din ita ma.
Yawa, to ai kaga yar sha sha kenan, amma wanda aka
Ka gane? Idan ya zama na cewa aka samu namijin tunaninsa ya fi nata, musamman iliminsa da fahimtar addininsa ya fi nata, tausayi da fahimtar rayuwa, ka gane ko?
Da fahimtar rayuwa ya fi nata.
Kullum zai rinka kallanta ta fuska da yawa. Na farko zai rinka kallanta a matsayin yarinya ce.
Eh, kuma kanwa.
Kuma kanwa.
Yarinyar ma karama.
Yawa, bayan wannan kawai ya yadda cewa za ta yi masa shirme.
Duk abin da za ta yi ya yarda cewa yaron ta ce zai iya gyara ta tun da yana son ta.
Kuma wallahi.
Ka shiga masallaci malam.
Wallahi.
Ka ƙara shiga masallaci.
Sahun gaba kusa da liman. Mace ta fi morewa ta yi shagwabarta ta tata abin da take so ta more ta auri babba.
Sosai ma, abin da yake faruwa yanzu kenan ai.
Hankali, ba ina nufin babban tsoho ba, a'a.
A'a, wanda dai ya ɗan tasa.
Wanda yake mai hankali.
Kamar shawarar da muke bayarwa.
Kure daɗinki a mace kina yarinya, ƙure daɗinki shine ki auri wanda ko kuma ki soyayya da wanda zaki masa hauka yadda kike so ya ce kai yarinya ce
Ga wannan ƙyale ta.
Yarinya ce.
Abin da yake faruwa yanzu ne ai.
To To misali kamar yadda muke
Ya mata uzuri, shi kullum a uzuri yake mata.
Kullum ita a yarinya ce,
Ita kuma a wannan lokacin shine morewar daɗinta.
To bari ne magana guda biyu nan. Ɗaya tambaya zan yi, ɗaya kuma wata tambaya da aka jima ana yi mana ce. Amsar da ta zo a cikin nan, kaɗan da gaske amsar ta zo a cikin nan. Shi kamar shawarar da muke bayarwa cewa aƙalla in zaki soyayya ko zaki aure, aƙalla ki samu namijin da aƙalla bisa ga hankali da bincike irin na masana a ce ki samu wanda ya baki aƙalla shekaru 10 a rayuwar duniya. Wannan ma'aunin yayi kenan.
Eh.
Eh, Malam Abdullahi.
Kwarai yayi.
Wannan ma'auni shine ma'auni na hankali na tunani.
Akwai tazara.
Eh, kar ki je ki samu
Na fahimtar rayuwa.
Tunanin ba iri ɗaya ba.
na fahimta da ba iri ɗaya ba.
Hankalin ba iri ɗaya ba.
Akalla ya baki shekara 10. In kika samu wannan Akalla ce yana 30, kina 20, kina sha kaza, to wannan daidai kenan. Cif da cif. An abin nan. To waccan maganar da kai ɗazu kai da Shamsiya kuka ce irin mata ba sa son soyayya da sa'anni ko abin nan.
Saboda ɗanyen kai.
Saboda ɗanyen kai, wanda yawanci yanzu wasu matan sun fi son hakan ma, wasu ne ba sa so. Akwai tambayar da ake yawan yi cewar me yasa mace ba ta fiye auren saurayinta na farko ba, kuma shi ta fi so, shi yawanci sun fi son shi kuma ba su fiye aure ba. To wannan na ɗaya daga cikin amsar da yasa mata ba sa auren saurayinsu na farko. Na farko kina fara soyayya ne yawanci da wanda yake sa'anki. Wannan ɗanyen kan Wannan ɗanyen kan da kike ji da shi da gaɓunta shi ma haka yake.
Kusan shekarun ɗaya ne.
Saboda haka ba wanda zai wa juna uzuri. Na biyu, abin da yasa yake tsananin soyayya lokacin zuciyarku ba kuwa ce a soyayya, ɗanya ce ke da shi.
Duka sababbi ne lokacin aka fara.
Duka sababbi ne. Duk abin da yake sabo in yazo za ka ga yafi armashi, yafi an fita gomashin sa.
Sabon shiga.
Sabon yankan rake. Saboda haka a lokacin zuciyarki ba ta da shamakin kowa. Da ya zo cewa shi zaki ba zuciya, wala alar shi ba ma shi da abin yi, duk lokacin sa naki ne, kullum kuna tare. Shi ma haka duk sanda ya buƙaci ganin ki ko zai ganki. Saboda haka zuciyarku za ta saba da juna, amma matsalar shine wannan ɗanyen kan da kike da shi, shi ma yake da shi. To wannan abin kullum in ya taso a cikin ku ba mai daga kowa kafa.
zai zo ya zama shamaki. Babu.
Ba mai ɗaga kowa ƙafa.
Duk yanda ka ga da yanda a wannan lokacin ake ganiyar kan soyayya, amma ba wanda yake kowa uzuri.
Ba wanda zai ɗaga kowa kafa, kowa yana jin cewa shi fa wani ne, shi ma fa ya a lokacin sa ne.
Shi ma fa lokacin shi ne.
To wannan na ɗaya daga cikin abin da yasa da yawa in ka kasa soyayya farko kaso mafi tsoka ba a auren juna. Saboda ko dai a zo lokacin da zai yi miki aure, shi ba auren zai ba, bai ma san inda ya dosa ba a rayuwar shi, ba shi ma da alƙibla ta wata rayuwa da ya mace. Ke kuma kin kai manzalin yin aure, ki gane cewa kin yi kuskure, ki zo kina rigima da iyayenki cewa sun raba ki da wanda kike so. Ba haka bane. Ke kika cuci kanki tana farko, baki abin da ya kamata sai kin yi bane. Ko kuma wannan ɗanyen kan da kuke da shi, kike soyayya da sa'anki, kina zuwa da ɗanyen kai da abun nan. Yanzu dai dogo ya gama ba da shawara, ki samu wanda ya girme ki dan baki lokaci, sai ki fi shaƙatawa.
Ai matan kaga ba kowace ce take fahimtar haka ba, sai ita ma wadda ta dan haura wancan shekarun, kamar yadda Dogo ya faɗa. Ita wadda ta taso akan ganiyar ta farkon nan, ita ma ai kaga shekarun babu tunanin da za ta yi tunanin wannan fa bai kamata da ni ba, sai ta dan tafi gaba, ta dan tura, sannan ta fara sanin mecece rayuwa, sannan za ta gano muhimmancin
Idan za a bi abin da addini ya zo da shi, da abin da al'adar mu muka taso muka gana, da abin da muka sha faɗa a wannan zauren,
Da tun farko ma a layin nan za a tafi.
iyaye su zama suna da cikakken control ko cikakken abin faɗa akan yarsu, duk wanda zai mu'amala da ita. Kai ka ji tsoron Allah, kana da ƙanne mata kuma za ka haifa. Idan ka ga wanda kake so, ka fara tunkara tukunna, ka nemi izini daga gidansu, a fara sanin waye shi. Lokacin da ka je kana da ɗan yarantan na yaya sai ke rabu da wancan, ba wurin ke ji ba, saboda sun ga ɗan shekara 10 ko 20 ya zo gurin 'yan shekara 17, 18, ya ce yana son ta, saboda yana jin zafin kai, ya ga ta sa hoda bajau.
Bai tanadi komai ba, amma yana zuwa ya hure mata kuɗi.
Haba, ana ba shi abinci sadaka.
To saboda haka dai zafin kai ko kana ganiyar shekarunka ba wani abin da zaka ɗauka bane a matsayinka na namiji, domin zai iya rusa soyayyar gabaki ɗayanta.
Bari mu shakata ta saƙon 30 kacal. Akwai lamba ta turo rubutaccen sako ko kuma sako ta hanyar sadarwa ta WhatsApp kenan akan 07015038751, wato 07015038751. Ga Ibrahim Luba a cikin waƙarsa mai taken Adar Ruhi, a dakace mu.
Beat Alice Production.
Furanni na na ƙauna, masoyina na raina.
Ke na fi so da ƙauna ai don